Kamar yadda ka sani, na fusata, kuma a matsayina na gwamna na san cewa babban haƙƙin gwamnati shine kare dukiyan al'umma da kuma rayukansu. Shi yasa da abin ya auku cikin gaggawa na tashi na je Kuriga, kuma ko da na halarci wannan wuri, al'umman Kuriga sun karɓe ni hannu bibbiyu domin sun nuna farin cikinsu ga yadda na zo na tattauna da su, kuma sun samu natsuwa domin sun san cewa gwamnatinmu gwamnati ne wanda ta tsaya ta ga cewa ta kare martaban talakawa da kuma al'ummarmu gabaki ɗaya. Za mu yi ƙoƙari iyakan ƙoƙarinmu da yardan Allah mu ga cewa yaran nan sun dawo gida. Ko yau da safe sama da 27 sun dawo, kuma ɗazun nan ɗaya ma ya sake dawowa. Saboda haka muna da cikakken tunanin insha Allahu da yardan Allah hanyoyin da muke bi ba zan iya faɗi a wannan wuri ba, domin hanyoyi ne da bai kamata mu faɗi ba. Muna yi ne don shi harkan tsaro ba harka ne na siyasa ba. Ba mu so mu mai da shi siyasa domin abu ne wanda ya ƙunshi ya kuma shafi rayukan 'ya'yanmu da kuma yara ƙanana, wanda wajibi ne mu yi shi taka tsantsan kuma mu tabbatar da cewa duk hanyar da za mu bi mun bi yaran nan sun dawo gida ba tare da mun mai da abin siyasa ba. To ko ɗazu da safe na magana da shugaban 'yan sanda na ƙasa, kuma kamar yadda ka sani, abin takaici ma babu ko da hukumar 'yan sanda, wato ofishin 'yan sanda a wannan ƙauye. Kuma kamar yadda ka sani, kundin tsarin mulkin ƙasar nan, ba kai a matsayinka na gwamna ba za ka ma iya gina wurin 'yan sanda ba sai ka samu wato permission, wato sai ka samu dama daga wurin shugaban 'yan sanda na ƙasa. So, na mishi magana ɗazun kuma na nuna mishi cewa muna nema a bamu izini mu je mu gina wurin police station na 'yan sanda a wannan wuri, kuma ya amince in je in gina. Na ɗaya kenan. Na biyu, na kira shugaban sojoji na ƙasa, shi ma na mishi magana, Janar Lagbaja, wato sojojin ƙasa. Na gaya mishi cewa ya kamata su zo su kawo rundunan 'yan sojoji a wannan wuri tun daga abin da ya kama wannan hanya ta Birnin Gwari har zuwa Buruku zuwa Kuriga, babu 'yan sojoji a wurin nan. Kuma na mishi magana a zo a sa sojoji a wannan wuri, shi ma ya amince za a saka. To duk wani abubuwa wani abu ne wanda a matsayin mu na gwamnoni sai mun nemi izini kafin za mu iya yi saboda kundin tsarin mulkin ƙasar nan. To ai duk ƙasashen duniya ta ci gaba akwai 'yan sandan jihohi. Waɗansu ne suka jahilci abin da ake kira 'yan sandan jihohi. In ana maganan tsaro, sojojin da muke magana dukkansu guda nawa ne a ƙasar Najeriya gaba ɗaya? Jiya da na je wannan ƙauye, al'umman sun fashe min da kuka. Me yasa suke kuka? Waɗannan mutane sun fito musu, amma 'yan sa kai ba za su yi aikin nan ba. Ɗan sanda na jiha shi ne kaɗai za a iya ba shi dama domin doka ta ba shi dama ya riƙe makamai. Amma idan ana magana ne na 'yan sa kai, tsarin mulkin ƙasanmu bai ba su dama ba. Kuma sojoji guda nawa ne a Najeriya? Jami'an tsaron guda nawa ne? Saboda haka in dai muna so mu ga ƙarshen wannan matsala na rashin tsaro, wajibi ne mu ajiye siyasa, mu yi abin da ya kamata, mu kare al'ummarmu. Kuma maganan ko za a riƙe su, ai ba wani abu da ya kai tsaro a wannan ƙasa. Idan ma ana maganan wani abu ne na kashe kuɗi, to za a iya makaranta ne ba tsaro, za a iya aikin gona ne ba tsaro, za a iya zuwa gona ita kanta ba tsaro, za a iya kasuwanci ne ba tsaro, za a iya asibiti ne ba tsaro, za a iya ma tituna ne ba tsaro. To ni ina ganin tsaro ba kamata a tsaya ana mishi siyasa ba. Mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu ajiye siyasa, mu yi abin da ya kamata mu kare al'ummarmu da dukiyarsu.